الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله تعالى za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna.
Wannan kenan addu'ar mu ta ɗaya, wato ba a iyakanta wa mutum ba. Fada'ahu wa kabbarahu wa hallalahu wa wahadahu. Za ka yi addu'a, ka yi kabbara, ka yi hailala, ka yi talbiya, duk za ka yi su. Wannan kenan. Addu'ar mu ta biyu a wannan babin shine at-takbiru inda ramyil jimari ma'a kulli hasatin. At-takbiru, yin kabbara, inda ramyil jimari, yayin jifan dutsen. Jimar jam'u ne, ɗayansa shine jamra. Akwai jamratul Aqaba, akwai wusta, akwai sughra. To yayin da mutum ya zo zai jifa, zai yi kabbara ma'a kulli hasatin, tare da kowace tsakuwar da zai jifa da ita. Za ka jefa, za ka yi Allahu akbar. Malam ya ce yukabbiru, mutum zai yi kabbara, kullama rama bi hasatin inda aljimari thalathi. Duk lokacin da mutum zai yi jifa tare da kowace dutse da zai jifa tsakuwar, sai mutum ya yi kabbara a dukkan waɗannan wurare guda uku. Thumma yataqaddamu, sannan sai mutum ya gabata. Idan ka yi jifa a ranar farko, ranar 10 ga sallah, ranar 10 ga wata, wato ranar sallah kenan, mutum idan ya zo ya yi jifa, dama zai jefi jamratul Aqaba ce, ita ce jamratul kubra, wacce take talin Makka, take sashin Makka. In ka zo zaka bar ta farkon, zaka bar ta biyun da yake kai ta Mina kake zuwa ko kuma ta Muzdalifa kake zuwa, ka bar ta ɗaya da ta biyu duka, sai ka wuce ta ukun kai jifa. Za ka yi jifa da tsakoyi guda bakwai. Duk lokacin da za ka yi jifa, za ka yi kabbara, Allahu akbar, sai ka yi jifa, Allahu akbar, ka yi jifa. Kuma ana buƙatan ka tabbatar cewa tsakuwar da za ka yi jifa da ita ko kuma dutsen da za ka yi jifa da shi ya faɗa wannan kewayen. Wannan shine abin buƙata. Wannan abin da yake tsaye da ake gani a wajen, kawai dai an kafa ne domin alama mutum ya ga cewa nan ne wajen, amma ba sunna ita ce ka jefi wannan dutsen hannunka ya je ya taɓa wannan filar da aka sa a ciki ba. Wannan filar babu ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan dutsen da muke gani wani ɗan gini kamar fila akan dutsen Arafan nan, ita ma babu ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka buƙata ne abin ya faɗa a wannan wurin. In ya faɗa wuri, ka yi jifa. In ka yi jifa da tsakwai guda bakwai, sai ka fita gefe, ka fuskanci alƙibla, ka tsaya ka yi addu'a. Za ka yi buƙata, wato za ka yi addu'a ga irin duka buƙatar da mutum ke da ita, ba iyakantawa mutum ba.
Wannan ya warware faɗin da waɗansu suke cewa in ka je jifa in ma baka samu wani dutse na tsakiya ba sai ka sake.
Eh, akwai masu faɗin haka. Buƙata ya faɗa wannan kewayen ita ce buƙata, amma cewa sai ya bugi wannan dutsen ba sharaɗi ba ne, don babu shi wannan dutsen a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gurbin ne akwai. Thumma yataqaddam wa yaqifu yad'u mustaqbil al-qibla. Mutum sai ya tsaya yana addu'a, alhali kuma yana fuskantar alqibla. Rafi'an yadayhi ba'da al-jamrati al-ula, mutum zai daga hannayensa bayan jamra ta farko, wasaniya, da jamra ta biyu. Wato kenan wannan ba ranar farko yake magana ba. A ranar farko idan ka jefi jamra guda ɗaya, dama za ka yi jifa a ranar farko ta can kusa da Makka. In ka gama, za ka fita gefe kai addu'a. Ranar 10 kenan. Idan ka zo ranar 11, ba a yin jifa ranar 11 sai bayan zawali, sai bayan wato lokacin azahar ya shigo. Ba sharaɗi ba ne sai ka yi azahar, amma sharaɗi ne ya zama lokacin azahar ya shiga. Za ka ga da yawa alhazai suna zuwa su yi jifa da safe, ba su dace da sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda jifa haka jifa su bata inganta ba. Mutum ya bari sai ba'da zawali. To za ka je ka yi jifa, mutum ya tsaya ranar abin nan 11 kenan. Idan ka je za ka fara jifa da wannan jamra ta farko wacce take kusa da Mina kenan, wadda a jiya ranar 10 ka wuce su. A wannan ta farko za ka kai jifa, ka tsaya ka yi addu'a a gefe. Ta biyu za ka je ka yi jifa da tsakwai guda bakwai, ka tsaya a gefe ka yi addu'a. Ta uku idan ka je ka yi jifa, ba za ka tsaya ka yi addu'a ba, domin jiya ka tsaya a wajen ka yi addu'a.
Saboda haka ita addu'ar ta ta ƙare. Su biyun nan kuma a duk kwanaki 2 da zaka yi jifa ko kwanaki 3 da zaka yi jifa, za ka yi tsaya ka yi addu'a a gefensu. Wannan shine malam yake so ya nuna mana cewa rafi'an yadayhi ba'da al-jamrati al-ula wa thaniya, mutum zai daga hannayensa yi addu'a bayan jifan jamra ta farko da ta biyu. Amma jamratul Aqaba, amma ita jamratul Aqaba ita ce babbar inda aka yi bai'atu al-aqaba. Mutanen mu ansar daga Madina sun zo sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hijira. Fa yarmiha, mutum zai jefi wannan dutsen, wa yukabbiru, alhali kuma yana kabbara, inda kulli hasatin, tare da kowace tsakuwar da zai jefa. Wa yansarifu, sai mutum ya juya ya tafiyarsa, wala yaqifu indaha, ba zai tsaya ba a wajen wannan dutse ta wato jamratul Aqaba ta ƙarshen nan, ba zai tsaya yayi addu'a ba. Domin a ranar farko ya yi jifar ya tsaya yayi addu'a, rana ta biyu da rana ta uku da rana ta huɗu ga wanda akhara kenan, ga wanda ya jinkirta har yayi kwana 3 a Mina bayan sallah, to shi ma duka zai jifar ne, amma ita babbar ba zai tsaye addu'a a wajenta ba. Kuma mutum zai fita gefe ne tsaye addu'a, domin ba dama mutum ya ce zai tsaya a cikin ya ce zai addu'a. Dole ka fita gefe inda ba mutane, ka fuskanci alƙibla. In so samu ne ka bar jamara ɗin a gefenka na hagu, Mina na hannunka na dama, sai ka fuskanci alƙibla, sai ka tsaya kai addu'a. Kuma wasu mutane suna gaggawa inda hatsari ke faruwa kenan, musamman na mace-mace da sauransu. Wasu a rana ta ƙarshe ɗin nan ko kuma a rana ta 12, mutum zai tattara kayansa ya zo wajen jifa tun lokaci bai yi ba, sai ya zo ya tsaya yana jiran zawali ya yi. In zawali ya yi sai ya shiga ya jifa ya wuce Makka. To da yawa za a haɗu a wannan lokacin, daidai lokacin zawalan, a wannan lokacin da kuma mace-mace ke faruwa. Saboda haka yana da kyawu Alhaji ya yi wa kansa wato kiyamul laili ake cewa, ya ɗan jinkirta, ka bari sai ƙarfe 2:30, ƙarfe 3, sannan ka kama hanya ta zuwa wajen jifa. Kana zuwa sai ka tadda abin yayi sauƙi. Amma in a farkon lokacin ne, gashi nan wuri ne guda ɗaya haka, sai ga mutane an yi cinkoso a wajen, wannan ya taka wannan, duk wanda ya faɗi dai tashin sa sai dai Allah ya sa da tsawon ransa. Amma da zarar mutum ya faɗi tashi ta ƙare. Wannan kenan. Sai kuma addu'ar du'a'u ta'ajjubi wal amri sar. Du'a'u ta'ajjub, addu'ar da mutum zai yi idan yayi mamakin wani abu, wal amri sar, da kuma wani abin da ya faranta mishi rai. In ka ga abin ban mamaki ko abin farin ciki, dariya za ka yi ko tsalle za ka yi. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko mutum ya ce subhanallah. Subhanallah ga me za a faɗa? Ga abin da mutum ya yi mamakin shi. Kaga wani abu mai ban mamaki suka ce subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma lokacin da wata mace ta zo tana tambayan shi game da yadda za ta yi ta yi tsarki da jininta na al'ada. Annabi ya yi mata bayani, bata gane ba. Ya sake mata bayani, ya ce subhanallah. Saboda haka sai Aisha ta kira ta, sai ta yi mata bayani dalla dalla, sai ta gane.
Irin nasu na mata.
Na'am. Sai kuma Allahu akbar. Allahu akbar yayin da mutum ya samu abin farin ciki, asar, abin murna, abin farin ciki, sai kai kabbara. Dalili kuma shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Khaybara, ya yi musu asubanci, ya ce Allahu akbar kharibat Khaybara, wa inna idha nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarina. To wannan shine dalili babba na duk lokacin da muka ga abin mamaki za mu ci Allahu akbar. Kuma ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, yana kwatanta musu, shin kuna so ku zamanto ku ne rubu'in yan aljanna? Suka ce muna so ya Rasulullah. Kuna so ku zama sulusi? Muna so. Kuna so ku zama rubu'i? Muna so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni la arju an takuna ummati nisfa ahli aljanna. Ni ina fatan Allah ya sa al'ummata su ne rabin yan aljanna. Sahabbai suka kabbara da suka ji wannan don murna. Al'ummun nan duka da suka wuce, sannan a ce al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki rabin gidan aljanna, kaga abu ne mai farin ciki. Wannan kuma ba ya tsaya a wayan nan ba, duk wani abu mai faranta maka rai, wata kyauta baka yi tsammani ba ka samu, matarka ta haihu, ha ma ashbaha zalik, duk wani abu na farin ciki sai kai kabbara Allahu akbar.
Wani abu ne yana iya
Eh, Allahu akbar, amma ihu zaka yi ana jinka ba. Ba ihu zaka yi ba, Allahu akbar, kana ji a jikinka. Ha? Ba irin na wa'azin ƙasa ba. Ko da yake na wa'azin ƙasa saboda sautin yayi yawa ne, mutane suna da yawa, saboda haka sautin ne ya tashi. Ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu, abin da mutum ya kamata yayi idan wani abin da zai faranta mishi rai ya zo masa. A wancan kalmar abin da zaka faɗa, a wannan kalmar kuma a wannan babin abin da zaka aikata. Kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza atahu amrun yasurruhu aw yusarru bihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan abin da zai faranta mishi rai ya zo masa, ko kuma aw yusarru bihi, ko kuma irin abin da za a yi farin ciki saboda shi, shine yayi farin ciki da abin don karan kanshi, ko kuma a al'adance an sani wannan irin abin in mutum ya same shi zai farin ciki. Me zai yi? Kharra sajidan, sai annabi ya faɗi yayi sajada shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, don yayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, sai ya faɗi yayi sajada. Wannan hadisi ne mai inganci. Al-Albani rahimahullah ya kawo shi a cikin Al-Irwa Al-Ghalil, kamar da malam ya yi nuni a nan. Wannan kenan. Kuma ba a sharɗanta maka tsarki a wannan sajadar. Kawai abu ne na farin ciki ya same ka, sai ka faɗi ka yi sajada, Allahu akbar, ka yi aiki da sunna. Kamar yadda aka yi saɓani akan sujudu at-tilawa, hal yushtaratu lahu at-tahara am la? Malamai sun yi maganganu akan cewa za a yi wa sujudu tahara, a sujudu at-tilawa tsarki ko ba za a yi masa tsarki ba. Wasu suka ce ba za ka yi tsarki ba saboda wannan sajada ba sallah ba ce, za ka yi ka yi sajada ba tare da ka yi tsarki ba. Mun karanta a cikin darasin Bukhari wani abu mai kama da haka ga wanda suka halarci darasin. A'a, ba sallah ba ce, za ka faɗi ka yi kabbara shikenan ka tashi. Eh, ɗaya za ka yi. Kharra sajidan shukran lillahi tabaraka wa ta'ala. Za ka yi sajada sau ɗaya sai ka tashi, sauran kuma ka je ka cika godiyar da ayyukan da za ka yi. Kar ka ce da kayan sajada nan shikenan kuma ka je ka yi abin da kake so. Wannan babin kuma ma yaqulu man ahassa waja'an fi jasadihi, ma yaqulu man ahassa, wanda ya ji, ahassa ay ya ji, eh, ahass alhawas, muna da hawas guda nawa? Ha? Guda uku. Me da me da me?
Sami'a.
Na'am, ji, eh?
Sami'a da hassa.
Hassa kamar iya kenan a jiki?
Kamar jiki haka. A'a, kamar a takuwa.
Eh. Aha, biyu.
Yawa da kuma sha'ira.
Ya sha'ur yake?
Eh, sha'ira tana ciki ne.
Aha, kafa ba jiki ba ne?
Jiki ne.
Ah, alkhawas kam? Muna da khawas nawa? Shidda. Me da me da me kenan suka je har shidda? Kunne, harshe, hanci, ido, shafawa. Ina ɗayan? Ka ce shida. Biyar ne. To alkhawas khamsa, wa'annan su ne alkhawas. In ka gani zaka ci ahsastu. Ya bunayya yadhhabu fatahassasu min Yusufa. Tahassus. Ha? Wannan shine na ido. Sannan kuma gani. An da ji a kunne ana kiransa alhawas. Sannan zauq, ka taba abu da harshenka za a ce da shi alhawas, ahassa. In wani abu ya taba ka a jiki ka ji, za a ce ahassa. Ahsastu albarda, inni uhissu albarda. Ha? Sannan kuma da asham.
Wari ko kanshi.
Wari ko kamshi a hanci, a kunne, a hanci ko a hanci na. A hanci, dukansu ana kiransu a hawas. To idan hassa waj'an, idan mutum ya ji wani rashin lafiya a jikinsa, me ya kamata yayi? Hadisin mun samu ne daga Uthman bin Abi al-As radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ji wani abu a jikinsa, kamar haka ya ce, da yadaka, ka ɗaura hannunka alallazi ta'allama min jasadika, zuwa gurbin da yayi rauni, ya ji yayi ciwo, yayi radadi, ta'allama, yayi radadi a jikinka, a gwiwa, a Kwankwaso, cikinka, kanka, bayanka, ina ne, sai ka ɗaura hannunka na dama akan wannan inda kake jin ciwo, ka ce wa qul bismillahi thalatha, ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi.
Sannan wa qul sab'a marratin, ka dinga faɗi saboda a sau bakwai kana cewa a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A'udhu billahi, a'udhu billahi wa qudratihi, ina neman tsarin Allah da ikonsa, ina neman Allah ya tsare ni da ikonsa, min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji, ajidu abin da nake jin shi a yanzu nake samun sa a jikina, wa uhadiru kuma nake gudun sa, min alhadar, kana jin shi kuma baka son wannan abin, saboda haka Allah ya kawar da wannan abin da kake ji a wannan gabar kuma ya kawar da shi, ya ma'ana abin da kuma kake tsoron shi. To wannan mutum zai faɗa har sau bakwai bayan ya ce bismillahi sau uku, a'udhu billahi min sharri wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru wa uhadhiru. Wannan hadisi ne daga Imam Muslim a Sahih Muslim, hadisi a taba da ke wajena ya ce hadisi na 5701, amma a wajenmu ya kawo hadisi 1728 a juz'i na 4. Wannan yana nufin tsohon bugu ne.
In ka haɗa bismillah ya zama 10.
Eh, bismillah sau uku daban, wannan kuma kafa bakwai sun zama 10. Du'a'u man khashiya an yusiba shay'an bi'ainihi. Addu'ar da mutum ya kamata yayi, waye shi? Man khashiya, wanda ya ji tsoron cewa an yusiba shay'an bi'ainihi, yana tsoron kada wato ya samu wani abu da idansa, ma'ana kada idansa ya kama wani abu, ko kuma kada kambun baka ko kuke cewa ya aukawa wani abu, wani abu ne ka gan shi ya burge ka, kar burge wannan ya sa har aininka ya shafi wannan abin, abin ya ɓaci, kana tsoron haka. Hadisi ne daga Sahal bin Hunayf radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum min akhihi, idan ɗayanku ya gani daga ɗan uwansa, aw nafsihi ko kuma a kansa, aw min nafsihi, wannan shakku ne daga rawin, saboda haka a wata ruwaya da ni na gani bai kawo min akhihi din ba, ya ce idza ra'a ahadukum min nafsihi, daga kansa, kai kanka a jikinka ka gani ko a gidanka ka gani, aw malihi ko a dukiyarsa, ko a dukiyarsa ya gani, ko a jikin wato dan uwanka ka gani, me ya kamata ka faɗa? Ma yu'jibuhu, abin da ya burge shi. Kaga abin da ya burge ka a jikin dan uwanka, a gidanka, a jikinka, a iyalanka, falyad'u lahu bil baraka, yayi addu'a ta albarka ga wannan abin da ya burge shi. Me ya kamata ka ce? Zaka ce Allahumma barik fihi, Allahumma barik fihi, Allah ka albarkaci wannan abin, ko kuma ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan shine. Wannan duka sun zo ne a lafuzza na wasu hadisai da malam bai kawo su ba a nan. Falyad'u lahu bil baraka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal ayna haqqun, lalle shi kambun baka gaskiya ne, al ainu haqqun, gaskiya ne akwai shi. Idan mutum ya ga wani abu ya burge shi, to ya ce barakallah fihi ko masha Allah la quwwata illa billah. Muna da kissar wannan sahabi da ya ga wani sahabi ya tuɓe, ha? Yana wanka, da ya kalle shi daga gefe ya ce kai, ban taɓa ganin mutum mai jiki mai kyawu irin wannan ba, sai kawai ya faɗi, tuni ya zama baya da lafiya. Da annabi ya bincika sai aka ce ai gashi nan wane ne da ya gan shi ya faɗi kaza kaza. Annabi ya ce akan me waninku zai kashe ɗan uwansa? In mutum ya ga abin da ya burge shi ya ce tabarakallah, ya ce Allahumma barik fihi, ko ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Sai aka umarci wancan din ya wanke wasu gabansa a ruwa, wasu suka ce alwala, ko kuma ya je ya samu bokiti ko kuma kwano ya ajiye, sai ya zo shiga cikin kwanon ya wanke abin da ya kama daga kwankwasonsa zuwa ƙasa, sai a ɗauki wannan ruwan a zo a zuba wa wannan mutumin da ya kamu da wannan abin, shikenan sai mutum ya tashi. Haka sunna ta karantar da mu. Na?
Na alwala.
Akwai na alwala wanda zai sha ya wanke gabansa, amma wannan din za a zuba mishi. Ha?
Na? Kambun baka, ita ce kambun baka.
Malam, ruwayoyin biyu ne ko ko a
Na?
Mai alwalar daban ne, wannan daban, ko ba a in haka ne shi kenan.
Akwai wanda ya kawo abin menene tahta izrihi,
Da kunkuminsa ne haka.
Kunkuminsa zuwa ƙasa. Akwai wanda ya ce za ya yi alwala sai a zuba masa. Kowanne kuma mujarrab ne, yana aiki. Ko alwalan kaɗai ya yi aka zuba masa zai tashi.
Ba tare da ya sha ba.
Ba akwai wanda ya ce za a sha ɗin, amma duka dai mujarrab ne kuma masha Allah an samu natija. Sai dai kafin a gwada ɗin a tabbatar shi ne ɗin tukun, kada a yi tsammanin ko shi ne a zo a sa shi ya yi kuma ya zama ba shi ba. Kamar wani an yi hira da shi, an yi maganar shi kaɗan haka, mutum ya ce kai kana da ƙoƙari wajen karatu da menene, da ya je da daddare ya kasa bacci. Me ya hana shi bacci bai sani ba. Sai tashi ya zo ya samu wanda ya faɗi haka, ya ce ni tun ɗazu ina neman ka, me ya faru? Zo ka wanke gaban ka. Wai jiya tun da ka faɗi haka da na je ban samu bacci ba, to ni ina ganin kai ne ka same ni. Na? Shi ne mai, shi ne al'ainu ɗin, shi ne maita. Akwai ya ɗanga abin nan ya bambanta daga mutane zuwa mutane. Akwai wasu da Allah ya musu kaifin wannan ganin, da zarar sun ga abu abin nan ya burge su, in ba su sanya albarka ciki ba sai abin ya ɓaci. Wani kuma nashin ba kai na wani ba, sai ya sa ido, ya yi ta sa ido. Shi yasa ba daɗi, bai zama ladabi daga tsarin musulunci ba a je ana cin abinci a titi, kowa yana wucewa yana kallon ka, ko almajirai sun zauna suna kallon ka, kana ɗaukan loma kana kai bakinka, wani ma yana ta kirgawa, kaga ba daɗi. Shi ya sa ran shi akan abincin nan, zaka rage ya samu, kai kuma kana ta loma baka ba kyau.
Maita da mutane tsafi ne, maita da mutane suke faɗa. Kan maka daban, maita da mutane suke faɗa daban ne. Maita da mutane suke faɗa tsafi ne suke yi wa.
Maita tsafi ne?
Eh, ayin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mu a sanin mu maita da muka sani wannan da yake faruwa in mutum ya ga wani abu yake faruwa, mu shine muke cewa maye. Amma in akwai wani abu da ake yi
Akwai wani abu da suke
Maita wannan ma akwai wanda suke zuwa su saya ma a kasuwa za
ha, akwai tsafi
a tsafi suke shiga?
Akwai tsafi.
A to wannan haramun ne, wannan shirka ce, wancan shirka ce wanda har mutum zai je ya to me amfani ka sayi maita?
Kar a rena kawai.
Yawwa.
Kar a raina ka?
Malam, ina abin da suke nufin har waɗansu a kama a ƙauye.
Subhanallah.
Sai a zo a ce wane ya kama shi ya cinye shi. Har kuma wai shi mutum yana kwance ce shi yake gani a kwance. Saboda haka in ta zo da ƙarar kwana ma ƴan uwan wannan mutumin ne su samu wancan mutumin ko su daddake shi ko kuma a je wajen ƴan sanda da ya ta rikici akan cewar shi ne ya kama ɗan uwan shi zai cinye. Kuma wani lokacin idan suka tare ya ce shi ba shi kaɗai ya kama ba, sun kama da su a da su.
Maita.
Eh.
Eh to alama dai da za mu gane cewa kambun baka yanzu maita da kuka faɗa na wani babi ne na shirka daban da sihiri da menene. Shi wannan yana shi kambun bakan ma yana da wannan ɗin wanda ya idansa ya kama mutumin, shi ma zai dinga kama sunan mutumin, ko kuma ya dinga ganin shi a mafarki mutumin yana ta kokowa da shi ko yana zuwa mishi hakan nan da faɗa ko wani abu haka.
Shi ne mai tarki su ma hakan suke.
Irin wannan ɗin yana faruwa ga wancan ɗin ma, ko kuma babu ko dai baya gani, kawai dai wani abu ya same shi, shi bai san me ya same shi ba. To in mun san cewa ga wani mutumin da ya ambace shi cewa wani nan kaza kaza ne, tukun abu ya faru, sai mu umurci wannan ɗin. Wannan ba kuma ɗaura mishi maita ba ne ko wani abu, bin ka'ida da shari'a ta shimfiɗa ne. Mu neme shi ya wanke gabansa na alwala, ya wanke kwankwasonsa zuwa ƙasa, sai a je a zuba mishi ko kuma a bashi ya sha ɗin duka, shikenan sai mutumin ya tashi bi iznillah. Ce faɗa idan ya firgita indal faza'i, wani abu ne ya razanar da kai, sai ka faɗi me? La ilaha illallah. Hadithin waye kenan wannan? Istayqadha an-nabi wa qala la ilaha illallah wailun lil arabi min sharrin qad iqtaraba futiya min radmi yajuj wa majuja hakaza. Annabi ya tashi daga bacci yana la ilaha illallah, kaito ga larabawa ga wani sharri da ya kusa ya same su.
An buɗe daga rufin da aka yi na Yajuj wa Majuj kamar haka. Na? Ya Rasulullah, ana halaku? Qala na'am idza kathura al-khabath. Za mu halaka ne ya Rasulullah, alhali kuma akwai salihan bayi a cikin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za a halaka. Yaushe? Idan barna ta yi yawa. Idan barna ta yi yawa mutane za su halaka. Ta ummu saliha wa taliha, da salihin bawa da bawan da yake ba na salihi ba duk za su tafi. Sai dai kullun yub'athu ala ma mata alai, kowa za a tada shi akan abin da ya mutu. Wanda ya mutu akan imani da aikin alkhairi zai tashi akai, wanda ya mutu da fasikanci da fajirci kuma zai tashi akan abin da ya mutu. Saboda haka in kaga abin da ya razanar da kai, ka dinga ambaton wannan kalma la ilaha illallah. Ma yaqulu inda dhabihi aw an-nahri, abin da ya kamata mutum ya faɗa yayin da ya zo yanka, wato yanka dabba karama ko kuma nahri, sukar wato taguwa, yankan rago, kaza, shanu, wane ne, dabbobin gida, da kuma mutum ya zo sukar ragumi, me ya kamata ya faɗa? Bismillahi wallahu akbar, Allahumma minka walaka, Allahumma taqabbal minni. Bismillahi, da sunan Allah, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahumma minka, a wani lafazin Allahumma hadha minka, ya Allah wannan abin daga gare ka yake, minka ma'ana kai ka bani, walaka kuma naka ne dama, mallakanka ne. Allahumma taqabbal minni, ya Allah ka karɓi wannan aikin da na yi, taqabbal minni, domin neman yaddan Allah ka yanka wannan dabbar. Ka zo yanka wato layya ko hadaya, amma za ka yanka dabban da haka za ka ci, shi ma kana iya ka faɗi haka, ko kuma in ka ce bismillah Allahu akbar ya wadatar.
Kawo kala sun ce haihuwa ko an yi ma haihuwa ko wani abu ko wani abu, kuma za ka ce bismillah kaɗai, ba za ka sa Allahu akbar?
Za ka sa bismillah Allahu akbar za ka faɗa.
A duka?
Duka za ka ce bismillah Allahu akbar, sai dai Allahumma hadha minka wa ilayka, Allahumma taqabbal minni, wannan za ka faɗa a wa'incan. Na'am.
Wajen suka ɗin nan, shin sai raƙumi da ake sokewa ko wasu dabbobi ma?
Raƙumi ne, raƙumi ba, a lokacin da dabbar ta je ta shiga wani yanayin da ba za a iya samu daman yankanta ba kuma za ta mutu. Misali wata 'yar saniya haka ta gudu ga wani rijiya, sai ta je ta shiga taka, kuka yi kuka yi ku cire ta, kuka kasa, Sai ba yadda za ku yi, in kuka bata za ta mutu a haka.
Ya yi nauyi.
To a wannan yanayi za ku yanka daga duk inda kuka samu a jikin don jini ya fita. In jini ya fita shikenan, ma zukira ma uhriqa dam wa zukira ismullahi alaihi faqulu. In aka zubar da jini aka ambaci sunan Allah sai a ci. Kenan a nan an saba ka'idar yankan, kamar yadda ya faru a ita wancan ma a raƙumin ya faru a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani raƙumin sai ya gudu, sai je fada rami, aka yi aka yi aka kasa cirewa, sai aka yanka daga gefen har ta mutu, sai aka ci. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka din.
Malam, dangane da wancan abin da ke mutane wani abu ya samu mutum kamar ya tsorata yana zai iya yi la ilaha illallah wannan. Kamar irin kana zaune haka kawai ga shi gidanka ya faɗi haka.
Zaka faɗa, ba ya razanar da kai ba, kana la ilaha illallah, na'am, zaka faɗa.
Misali shanu in ta cire, ma'ana ta zama kamar dabban jeji, ta zama muguwa, ba yadda zai yi a zo kusa da ita.
Ba zai yi a kama ta ba.
Ba zai yi a Za a iya a yi mata harbi.
Za a yi mata. Sosai, a yi amfani da ita ta wajen in zai yi a yi harbi ko kuma za a soke ta haka har a kashe ta, zai yi, sai dai zama da abu mai kaifi kamar yadda ka'idar farauta ya nuna.
Malam, kamar da ka ba yanka wani ya umarce ka ka yanka mar wani kaza, wannan addu'ar ya ne za?
Allahumma hadha minka wa ilayka, Allahumma taqabbal minhu. In kuma kun tara kuɗi ne kuka yi watanda, Allahumma taqabbal minna ala hasabi sahibi almadbuhi. Aha, sai kuma ma yaqulu li raddi kaidi maradati shayatin, abin da mutum ya kamata ya faɗa domin ya mayar da kaidin masu tsaurin kai daga shaidanu. Shaidanun ma iri iri ne. Akwai shaidanin da yana da saukin kai, akwai shaidanin da ya kai matuka wajen shaidancinsa. Mutum zai dinga addu'a irin haka: a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Waɗannan kalmomi da la yujawizuhunna, ba zai ƙetare su ba ya wuce, barrun wani bawa nagari ne, wala fajirun ko kuma fajirin bawa ne.
Min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin halittarsa da ya halitta. Wa bara'a, da ya samar da su daga babu. Bara'a, ya samar da su. Wa zara'a, ya fara halittarsu. Zara'a, wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifun alwanuhu, ay khalaqa lakum fil ardi, yabin da ya halitta. Bara'a, ya samar da halittar daga babu. Bara'a kuma abin nan, bara'a shine haka, zara'a ya fara halittar. Min sharri ma yanzilu minas sama'i, daga sharrin abin da yake saukowa daga sama. Allah kaɗai ya san abin da yake saukowa daga sama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana rufe kwano ko ƙwarya idan mutum ya ajiye ruwa ko wani abu, ka sa wani abu ka rufe. Don ya ce a hadisin da Imam Bukhari da Muslim sun rawaito, akwai kuma ruwaya ta Imam Muslim shi kadai, yana cewa auqus sikha, auqus sikaka wa khammir ina'aka wadhkur ismallahi alaihi. Salka ku ɗaure bakin, sannan kuma in wata ƙwarya ko kwano ku rufe. Har ya ce abin nan, walau an ta'rida alaihi uda, ko da wata 'yar sanda ce zaka ɗora akai ka ambaci sunan Allah shikenan. Ko da kwano ne ka nemi abin da zaka rufe baka samu, ko kuma ruwa ka aje kana so yayi sanyi, sai ka ɗauki wani sanda haka ko wata kara ka ce bismillahi ka ɗaura akai, shikenan shaidan ba zai yi nasara ba, kuma duk wani abin da ya zo ba zai faɗi ba. A ɗaya hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa inna fi sanati layla. Mun karanta wannan hadisin a baya, ko da yake ba a cikin littafi ba. A cikin shekara akwai wani dare yanzilu fiha waba'un, annoba suna ta sauka a ciki, bala'o'i musibu suna sauka a cikin daren. Wannan musibar ba za ta wuce ba akan wata ƙwarya ko wani kwano, wani abu dai a buɗe sai ta faɗa ciki. Saboda haka Annabi ya karanta da mu mu rufe kwanukan mu da ƙwaryan mu da randunan mu da sauransu. To a nan sai ya ce min sharri wa min sharri ma yanzilu minas sama, daga sharri abin da ke saukowa daga sama, wa min sharri ma ya'ruju fiha, da kuma daga sharrin abin da yake hawa zuwa sama din. Ma ya'ruju, al-uruj shine as-su'ud, hawa zuwa sama. Wa min sharri ma zara'a fil ardi, da kuma daga sharrin abin da Allah ya halitta su a cikin ƙasa, da wanda suke saukowa da wanda suke hawa da kuma wanda Allah ya halicce su a ƙasa, su ba sa tafiya sama. Duk ina neman Allah ya tsare daga sharrin su. Domin a cikin shaidanu akwai wanda suke neman tafiya sama, akwai kuma wanda sun na ƙasa ba sa iya tashi, ko sun je sata kalmomi aka jefe su suka yi rauni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya je ya yi tsuguna a daji don ya samu wani rami ya je ya yi bawali a ciki, ko wani me ake cewa irin wannan nagara ɗin nan, shurin da gara ke yi, mutum ya je na
Zago.
wannan zago wanda ya kasa kenan ba, a wannan shuri da ya tashi sama mutum ya je ya ce zai jefa wani abu a ciki, duk wayannan mutum ya nisanta, don aljanu suna zuwa su taru a irin wayannan wuraren. Wa min sharri ma yakhruju minha, da kuma daga sharrin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa. Wa min sharri fitanil laili wan nahari, da kuma daga sharrin fitinar dare da yini. Fitinu suna nan a cikin dare, fitinu suna nan a yini. Shi yasa musulunci ya shar'anta mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan lokacin da magariba ta yi, gari na yin duhu ɗin nan, in duhun bai yi sosai ba kada mutane su dinga harkoki irin dab magariba ɗin nan. Da zaran ana sallar magariba ko an yi sallar magariba da 'yan mintuna. Shi yasa a da lokacin da muke kanana al'ada ana yi, amma ba mu san meye ba abin ba. Ashe shari'a ta nuna in yara suna yawo suna wasa sai a ce a'a dare yayi a zo a zauna kar a fita, goshin magariba ana hanawa. Ashe don wannan ne. Saboda haka a shaidanu a lokacin da suke fita su yi ta zirga-zirgan su, to mutane su kame daga wannan lokacin. Shi yasa ana aka sunnanta mana azkar a irin wa'annan lokutan. Sannan kuma wa min sharri kulli tarikin, daga sharrin dukkan mai kwankwasa ƙofa, illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman, sai dai mai kwankwasa da zai kwankwasa ƙofa don alkhairi ya Rahman. Min sharri kulli tariq, a zo a kwankwasa maka ƙofa, waye buɗe, kaga ba daɗi. To ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsu. Daga farko ka fara bi kalimatin la tammati allati la yujawizuhunna Barrun wala fajirun, duk sun shiga ciki. Sai dai wanda zai kwankwasa ƙofa domin zuwa maka ziyara, domin sanar da ka abin da zai faranta maka rai, wannan shi ana son shi. Ba haka ba lokaci kayyadadde, amma yaushe zaka faɗa domin mayar da kaidin shaidan? Ko yaushe zaka iya faɗa. In ka ji wani abu yana damun ka, wani shaidan yana gitta maka da wani sharri, mutum ya aikata wani aiki na sharri, wannan daga shaidan ne, sai ka karanta wannan addu'a. Ba lokaci takamamme, da daddare da rana, duk lokacin da ka samu. Al-istighfar wa tauba, sai kuma istighfar da neman wato karɓan tuba. Hadisi ne daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya rantse da Allah, ya ce wallahi ni ina istighfari, la astaghfirullah, ina komawa zuwa ga Allah, ina neman gafara wajen Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa ga Allah, fil yawmi, ayini guda, akthara min 70 marra, fiye da sau 70. Sallallahu alaihi wa sallam yana istighfari fiye da sau 70. Wannan hadisi daga al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa. Hadisi mu na gaba kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi, haka ne, ilaihi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku tuba daga zunuban da kuke aikatawa, domin ni ina tuba zuwa ga Allah a cikin yini mi'ata marra, sau 100. Wanda bayya zunubi yana istighfari a yini sau 100, ko kuma yana tuba zuwa ga Allah a yini sau 100. Wanda yana aikata zunubi kuma sau nawa ya kamata yayi? Ya rubanya ko kuma yayi sau dubbai. Amma sai kaga harsunan mu ba su da abin nan, ma'ana suna da nauyi wajen faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yawaita istighfar na kawo mutum alkhairi da yawa, ga rage zunubi. A wani hadisin, farin ciki ya tabbata ga mutumin da ran tashin kiyama ya ga mizaninsa ya cika ko kuma littafinsa ya cika da astaghfirullah. Kuma ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ba ku yin zunubi ku yi istighfari, da Allah ya shafe ku, ya kawo mutane da za su yi zunubi su yi istighfari. A nan ba ana nuna mana halaccin mutum ya yi zunubi ba, ana nuna mana falalan istighfari. Saboda haka mu yawaita yin istighfari daga zunubai da muke aikatawa. Wannan hadisi mu na gaba kuma daga Abdullahi dan Mas'ud ne radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Mutumin da ya faɗi wannan kalmomin, ya ce astaghfirullah alazim, na tuba, ina komawa zuwa ga Allah mai girma, alladhi la ilaha illa huwa, wannan da bayi da wato babu wani abin bautawa da gaskiya illa huwa sai shi, alhayyu rayayye, alqayyumu dawwamamme, alqayyumu alqa'imu bi nafsihi wal qa'imu li ghairihi. Alqayyum rayuwarsa har abadiyya ce, wanda bayya buƙata kuma ya tsaya ga bukatun bayinsa. In mutum ya faɗi haka, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi, ghafara Allahu lahu wa in kana farra min az-zahfi. Ghafara Allahu lahu, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa don girman zunubin, koda in kana farra min az-zahfi, koda ya gudu ne a filin daga. Zahfi, ha, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbara. Zahfu shine tafiya a ciki, kamar yadda maciji ke yi don tukara abokan gaba, kar ku tashi su ganku ku dinga tafiya a da ciki. To ko da wato wannan zahfu shine nau'i ne na tafiya a filin daga, amma ba wai sai ana cikin rubda ciki ana tafiya ba, ko ana tafiya da kafa ne ka gudu ka shiga ciki, ko an ce ka zauna a nan ka jira duk wanda ya zo nan ka harbe shi, sai ka gudu ka shiga ciki, ba wai sai kana zahf din ba. To ko da wannan zunubin mutum ya aikata, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wannan daga cikin zunubai al-mubiqat.
Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, hadisin Abi Huraira, annabi ya kira me wa tawalli yawm az-zahfi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Wannan hadisi mu kuma daga Amr ibn Abasa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi, ko kuma aqrabu ma yakunu al-'abdu min ar-rabbi, wanne ne daidai? Ha? Wanne ne daidai? Aqrabu ma yakunu al-'abdu min ar-rabbi ko aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi?
Wannan din daidai ne.
A dukkan su daidai ne, dukkan su a gurbin su. Aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi, lokacin da Ubangiji Allah zai zamanto aqrabu ma yakunu min al-'abdi, zai zamanto yafi kusanta ga bawansa. Yaushe ne? Fi jawfil layl al-akhir, a cikin dare lokaci na ƙarshe. Jawfil layli shine tsakar dare, al-akhir wanda yake na ƙarshe, wato lokacin me kenan? Sulusul layl al-akhir. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Wannan shine lokacin da Allah maɗaukaki zai fi kusa ga bayinsa gaba ɗaya kenan. Min al-abdi kenan kowane bawa, domin Allah yana kira a lokacin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'a fakun. In har zaka iya, fa in istata'ta, in har zaka iya ka kasance daga cikin mimman yadhkuru Allah, daga cikin wanda suke ambaton Allah fi tilka sa'a, a wancan lokaci na sulusin dare na ƙarshe, fa kun, kasance daga cikin su, domin Allah zai gafarta maka. Allah zai ce man yad'uni fa astajiba la, wane ne zai kira ni in ansa masa? Man yastaghfiruni fa aghfir la, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Man yas'aluni fa utiya. Hadisi mu na gaba kuma har yanzu daga Abi Hurairah ne radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Aqrabu ma yakunu al-'abdu, wannan kenan ba dukkan mutane ba ne. Lokacin da bawa zai zamanto yana mafi kusa ga ubangijinsa yaushe? Wa huwa sajid, ya kasance yana cikin sajada. A halin da kana cikin sajada kafi kusa da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ka roke shi an sa maka. Fa aksiru du'a, ku yawaita yin addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, ya cancanta an samu ku addu'ar. Wannan hadisi daga Imam Muslim ne. Addu'ar mu ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe ko? Daga wannan sahabi Agharr al-Muzani radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yughanu ala qalbi, shi ya kasance wato al'amarin la yughanu ala qalbi, ai ana mun rufi a zuciyata. Yughanu rufi, wani abu zai rufe zuciyarsa hakan nan, kamar yana so ya shagaltar da shi. Ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra, kuma lalle ni ina istighfari, ina tuba zuwa ga Allah a yini sau 100. Mu sauko ƙasa, hadisin ya ce akhrajahu Muslim ko? Ibn al-Athir ya ce a cikin littafin nan mai suna Jami'ul Usul, la yughanu ala qalbi ɗin nan ay la yughatta, za a yi rufi, wa yughsha, shi ma rufin ne, yughatta wa yughsha duk ana rufi. Wal muradu bihi, abin da yake nufi as-sahwu, kamar mantuwa haka, kana wani abu sai wani abu ya zo ya shagaltar da kai, kamar mantuwa zai same shi. Li'annahu kana sallallahu alaihi wa sallama la yazalu mazidan fi dhikri wal qurbati wa dawam al muraqaba. Annabi bai gushewa wajen ambaton Allah da neman kusaci zuwa ga Allah da dawamar muraqabar Allah. Fa idza saha an shay'in minha, in wani abu ya zo ya dan shagaltar da shi, ba wai ya manta da zikirin Allah ko wani abu tsawon lokaci ba, wani dan lokaci ne wani abu zai shigo masa hakan nan, kamar shagaltu haka, fi ba'd al-awqati, daga wasu daga cikin lokuta, aw nasiya, ko kuma ya manta, addahu zamban ala nafsihi, wato dan mantawa da ya ɗin nan na dan lokaci ko kuma dan shagaltuwa da yayi don wasu abubuwa da yake yi ɗin nan bai ambaci Allah ba, sai ya ɗauka wannan ma zunubi ne, sai istighfari akai. Addahu zamban ala nafsihi fa fazi'a ila al-istighfari, sai ya wato razana zuwa istighfar, ya yunkura sai ya kama istighfari.
Wannan shine ma'anan wannan kalma la yughanu ala qalbi. Ya kamata mu takaita a nan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna za mu karasa da littafi ko? Muna da littafin da muka ce za mu fara ko? Mun samar da shi? Mun same shi? Ko dai har yanzu za mu jira? In mun gama wannan sai mu ba da hutun sati 4 haka. A shirye? To insha Allah usbu ba'da al-qadim sai mu fara daga iqtida sirat al-mustaqim insha Allah. Na'am. Na? Wani littafi? Eh? Nace ku duba? Eh? Iqtida'u sirat al-mustaqim mukhalafa li ashab al-jahim na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. أطعمة، أحكام الأطعمة نا فوزان الفوزاني، شيخ صالح فوزان شي ربط للتافه. نعم. إيه yadda za a fuskanci alƙibla? Eh, wannan ita ce sunna, a fuskantar dabbar ta fuskanci alƙibla. Amma in ta gagara shikenan sai ku yanka duk inda ta fuskanta. Misali ta faɗi tana shure-shure, ba ka da daman ka juya ta zuwa alƙibla, kafin ka nemi mutane su agaza ma za ta mutu, ka yanka ta duk inda ta fuskanta. Ha? Halas? Akhir su'alin insha Allah. Mufsiduna fil ardi. Za su zo nan gaba. Ha? Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fa jama'nahum jam'a. Nan gaba Yajuju wa Majuju za su zo. Wani ban mafatan mu gansu da su da Dajjal dukkan su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.